Ba ita ce aqidan nan da wannan mutumin ya kawo ba, cewan ba zai annabi ba zai amfane shi da komai ba? Har yake faɗa cewa wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qidmirin, wanda kuke bauta musu ba su mallaki ko da fatan bawon ƙwallon dabino ba. Manzo Allah ne zaka ajiye aya a kansa. Yana daga cikin sharrun su ayoyi da suka sauka akan gumaka, sai kaga mutum ya ɗauko ayan ya yaba ta kan annabi. Wannan abin haka yake faruwa. Yanzu wanda ya gaya wa manzon Allah wannan an halicce shi daga kazantaccen ruwa, masoyin annabi ne ko makiyin annabi? Makiyin manzon Allah ne. Kuma abin da yake, bari ku ji abin da ya wasu suka rinjaya, sai su ce ayan nan ta cikin suratul Sajida da Allah yake cewa allazi ahsana kulla shay'in khalqa wa bada'a khalqal insani min din. Allah tabaraka wa ta'ala da ya kyautata halittan kowane abu, sannan Allah ya fara kagan mutum daga yumbu, summa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Allah sai ya sa tsatsan dan adam daga ruwa, ruwan maniyi, ma'in mahinin, ruwa mai nauyi, ruwa kazantacce. To mushkilan shine Allah ya ce ya halicci dan adam daga ruwa mai rauni, kai kuma sai kana kallon annabi a dan adam, sai ka ɗauko wannan ayan ka yaba, sunan ka arne. In tabihu, bari ku ji wani abu da kyau. Manzon Allah bawan Allah ne, ba Allah ba ne. Kuna ji da kyau? Amma in ka zo ka ce wa annabi Abdullahi, bawan Allah, da niyan kaskanta annabi, sunan ka arne. In tabi, shi manzon Allah bauta a jikin annabi ado ne, cika ne a jikin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Bauta a jikin manzon Allah cika ne, ba na kasu ba ne. Da haka duk wanda yake kallon manzon Allah a mazaunin bawan Allah da ƙasashe, to arni ne, ya fita musulunci. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Kuma ta yadda zaka gane wannan ayar ba za ka iya sa annabi a ciki ba, bari mu kawo maka wata aya. In ka ce wa an halicci dan adam min ma'in mahinin, sai ka ce kawai duk dan adam, to ai ga wata aya da ta ce duk dan adam, kuma in ka sa annabi a cikin ta sunan ka arne. Misali, faɗin Allah tabaraka wa ta'ala cikin suratul Nisa'i, Allah ya ce yuridullahu an yukhaffifa ankum, Allah yana son ya sauƙaƙa muku ne. Sai Allah ya ce wa khuliqal insanu da'ifa, an halicci dan adam yana da rauni. Kana nufin annabi yana cikin nan gurin? Tare da al'insanu ɗin nan, alifun ɗin nan ne lilistighraqi ne, istighraqil jinsi, amma ana ware annabi. Wai Bature yana cewa to every rule there is an exception. Haka Bature ya ce, kowace ka'ida ana ware wani abu a cikinta. Akwai mutanen da fawqal qanun, in ka zo ka ga yellow fever nan ya maka haka, ya ce kai tsaya, ka tsaya. Akwai wanda in ya zo yellow fever ne zai matsa, saboda akwai ka'ida, kuma ka'ida an ce kowa in ya zo ya tsaya. Amma akwai wanda in ya zo shi kuma yellow fever ne da kowa zai tsaya sai ya shige. To haka annabi yake, ba a sa annabi a gama gari, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa cikin suratu Ibrahim, wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, Allah ya baku da abin da kuka roke shi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuwa, inda za ku kididdige ni'imar Allah ba za ku iya, wato ba za ku kididdige ni'imar Allah ba, za ku iya kididdige ta ba. Sai ya ce innal insana lazalumun kaffar, dan adam lazalumun, azzalimi ne, kaffar, me yawan kafircewa ni'iman Allah ne. Da Allah kana nufin da Allah ya ce dan adam me yawan kafircewa ni'iman Allah ne, akwai annabi a ciki? To dan me zaka ɗauko min ma'in mahin ka sa annabi a ciki? Ko yanda Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa, innal insana li rabbihi lakanud, dan adam game da ubangijinsa lakanud, me yawan butulcewa ni'ima ne, me yawan taurin kai ne. Kana nufin hadda manzo Allah a ciki? To yan uwa, waɗannan mutanen magana ta gaskiya suna da rauni gurin fahimtar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan dalilin ne, bari ku ji duka a nan ka'idar suke kallon a gurinsu manzan Allah ba shi. Ku yanzu a gurinku wani halitta ne tafi kowanne? Manzan Allah wajen ku ya fi mala'iku ko bai fi ba? Ya fi aljanu ko bai fi ba? Ya fi mutane ko bai fi ba? Ya fi dabbobi ko bai fi ba? Ya fi tsuntsaye ko bai fi ba? A gurin bawage ba haka ba ne.
Ina masoyana.
Shin bana maku albishir da sirrin sauƙaƙewar aiki na wurin isar da saƙonni ba?
Wanda za ku je App Store da Play Store kuma ku sauke naku.
Kasancewanku mabiya masu fatan alkhairi ga MC Limsi, na ga cewa ɓoye sirri na a gare ku ban kyauta ba.
Wannan data ba kowace irin gama garin data ba ce, ita ce DDS data. Domin kuwa ana iya biyan kuɗin jarrabawa kamar irin su WAEC da NECO da NABTEB. Za ka iya biyan kuɗin wuta ta DDS data. Bugu da ƙari, za ka iya siyan katinka na kallon tibinka kamar irin su StarTimes, Go TV da kuma DSTV. Sannan a DDS data za ka iya siyan katin kamar na yin waya. DDS data, ainihin data mai inganci.